الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan Zulhijja, ƙarshe-ƙarshen wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 10 ga watan 4 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Ina mana fatan mun yi sallah lafiya, kuma Allah shi karɓa mana dukkan ayyukanmu da muka aiwatar. Na faɗa haka don saboda waɗansu fuskokin tun da aka yi sallah ba mu sadu ba. Saboda waɗansu fuskokin tun da aka yi sallah ba mu sadu ba. Barka da sallah kuma ba shi tsufa. Za mu tashi hadisi na 22 idan ban manta ba, a cikin babu tauba. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id. Shi Abu Sa'id alkuniyarsa kenan, amma sunansa shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri. Allah shi kare da a gare shi. Yace lalle manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Kana fi man kana qablakum, ya kasance cikin al'ummar da suke kafin ku, rajulun, an samu wani mutum. Shi wannan mutum qatala 99 nafsan, ya kashe rai ɗai ɗai har 99. Fasa'ala an a'lami ahli al-ardi, sai ce a nuna masa mafiya ilimi a wannan zamani. Fadulla ala rahib, sai aka nuna masa wani mutum mai shagaltuwa da ibada. Wataƙila ya killace kansa a wani wuri, ibada kawai yake. Sai aka ce bisa ga tsammani wannan shi yafi kowa sani, shi yafi kowa ilimi, je kai masa fatawa dangane da barnar da kai. Fa atahu fa qala, sai ya zo wajen sa ya ce innahu qatala 99 nafsan, yana mai cewa shi fa ya kashe rayuka 99. Kaga mai ruwayan hadisi wato sai hikaito maganar bi dhamiril ghaib, amma in ba haka ba inda zai hikaito maganar kamar yadda mutumin yake da sai ce inni qataltu 99 nafsan. To amma marwayacin hadisi baya so ya danganta wa kansa wannan ta'asar ko da ta fuskar bayar da labari, da haka sai ya ambace shi da zamirul ghaib, innahu qatala 99 nafsan, ya kashe rai 100 ba ɗaya. Fa hal lahu min tauba? Kaga duk kamata ya ce fa hal ana min tauba, amma sai ce fa hal lahu min tauba, shin wai yana da tuba? Fa qala la, sai ce wai rai 99 ai ba kai ba tuba, ba wanda zai karɓi tubanka. Fa qatalahu fa kammala bihi mi'a, sai ya kashe shi ya cika na 100 da shi, tunda bai da tuba sai ya kashe shi ya cika na 100 da shi. Ana nan kuma sun masala an a'lami ahli al-ardi, sai ya sake tambaya, wato zuciyarsa ta sake komawa zuwa ga Allah, ya sake tambaya karo na biyu a nuna masa wane ne mafiya ilimin mutanen da ke sararin duniya a lokacin. Fadulla ala rajulin alim, sai aka nuna masa wani mutum masani. To a nan za a nuna mana bambanci tsakanin ibada da ilimi. Wato ibada, idan mutum rinjayen ibada yayi yawa a kansa ba tare da ilimi ba, to baka iya amintuwa da shi cewa zai fada cikin kuskure. An gane ko? Fadulla ala alimin, sai aka nuna masa malami. Faqala, sai ya je wurinsa ya ce innahu qatala mi'ata nafsin, ya kashe rai 100. Fa hal lahu min tauba, shin yana da tuba? Faqala, sai ce na'am, eh idan ya tuba Allah zai karɓa. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, yo wa sai shiga tsakaninsa da tuba, wane ne zai katangance shi ce idan ya tuba ba za a karɓa ba? Sai ce in talik ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala fa'budillaha ma'ahum.
Yace da shi nasiha da zan maka shine in kana so tubar ka ta nuna, in talik ila baladi kaza wa kaza, je ka gari kaza ko kasa kaza da kaza da kaza da kaza, fa inna biha unasan ya'buduna Allah. In ka je wannan ƙasar zaka samu mutane da ba abin da suke shigaltuwa sai ibada, sabanin ƙasar da kake ciki yanzu wanda ta cika makil da masu aikata sako. Da wuya mutum ya iya samun tabbatacciyar tuba a irin wannan garin da kake ciki. Da haka je inda mutane suke masu bautar Allah, fa abudillah ma'ahum, ka je ka ci gaba da bautar Allah tare da su. Wala tarji ila ardika fa innaha ardu su, kar ka koma garin ku domin garin ku mummunan gari ne dangane da ayyukan ta'asa sun yaɗu a garin, har ma ya zama abin ado, har ma ya zama yayi mutum ya zo mai sako. Kasa akwai inda al'umma take kaiwa wata matuƙa ta lalacewa da aikin sako sai zanto riga ce ta yayi, aikin sako sai zanto riga ce ta ado. A cikin abokanai a ce ai wani yana da girlfriend kaza, wato yana da yan mata kaza, yana da karo kaza, wannan ya cika kenan ya batsi. Ai wane ya iya damfara, ai wane ya iya wayo, wane ya iya zalunci, wannan ya zama abin yayi. To wannan ke nuna lalacewar al'umma idan ta kai wannan matsayin. Irin wannan al'ummar ya kamata in kana da hali kai mai addini kai hijira ka koma wani wurin, ko da unguwa ce ka canja, in unguwa ana barna kai ka kasa gyarawa, inda za ka iya kawo gyara kana da falalan masu gyara. Amma in ka kasa gyarawa kana jin tsoron kai kuma za a tsunduma ka ciki, sai kai hijira zuwa wata unguwar. In daga wani gari ne sai kai hijira zuwa wani gari domin ka tsira da addininka. Yace ka koma kar ka dawo garin ku. Fantalaka hatta idza nasafa at-tariqa atahu al-maut. Fantalaka, sai ya cira ta ya kwashe nashi nashi ya bar garin, ya bar wannan ƙasar bai kai can garin da ya nufata ba, hatta idza nasafa at-tariq, har sai lokacin da ya raba hanya tsakiya, atahu al-maut, sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Fahtasamat fihi mala'ikatu rahma wa mala'ikatu azab, sai mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka fara husuma. Faqalat mala'ikatu rahma, mala'ikun rahama suke cewa ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah ta'ala. Kace namu ne, a babu ruhinsa, a babu ransa, domin ya baro garinsa yana mai fuskantar Allah, yana mai tuba daga mummunan aikin da yake ciki. Wa qalat mala'ikatul azab, mala'ikun azaba ku suka ce innahu lam ya'mal khairan qattu, suka ce a iyakacin sanin mu da shi bai taba aikata alheri ba ko ɗaya. Ina fata an fahimta. To wannan ke nuna ashe mala'iku ma duk da falalansu da darajar su ba su san gaibu ba, domin da sun san abin da zuciyarsu ya kunsa na tuba da imani da za su faɗa haka. Amma tun da ba su san abin da ke zuciya ba, sai suka kafa hujja dangane da abin da yake sarari. Su suna ganin kai kawo ɗinsu ba su taɓa ganin ya aikata alkhairi ba. Su ko waɗancan Ubangiji ya sanar da su cewa ya tuba, da haka sai suka tafi, sai suka rinka jayayya da juna kan cewa wannan suna cewa namu ne, waɗannan kuma suna cewa namu ne. An gane ku? Fa atahum malakun fi surati adamiyyin faja'aluhu bainahum ay hakaman. Sai ga wani mala'ika ya zo musu a siffar ɗan adam, sai bayan Allah ne kuke tattauna ne akai. Aka turo musu alkali da zaure wuri musu matsalar su. Faja'aluhu bainahum ay hakaman, sai suka sanya shi zanto alkali tsakanin su. Faqala, sai ya ce da su qisu ma bainal ardaini, yanzu ga gawar sanan shi a ƙasa, ku gwada tsakanin iyakar ƙasashen guda biyu, tunda yanzu ya ne kan iyaka ya mutu. A samu wani tape a auna wani ɓangare na jikinsa ya fi tsawo a wani sashi na wata ƙasa. Idan ɓangaren jikinsa da ya fi tsawo yana ƙasar sako, to shikenan a nan gurin mala'ikun azaba sai su ɗauki kayansu. Idan ɓangaren jikinsa da ya fi yawa yana ɓangaren ƙasar da take ta tuba ta mutanen kirki, to shikenan mala'ikun rahama sai su ɗauki kayansu. Qisu ma bainal ardaini, ku gwada tsakanin faɗin ƙasar guda biyu, fa ila ayyatihima kana adna fa huwa lakum, duk inda ya fi kusa da ita to ta yan wannan ƙasar ce. Faqasu, sai ko suka gwada, fa wajaduhu adna ila al-ardi allati arada, sai suka ga ya fi kusata zuwa ga ƙasar da ya nuface ta, ta masu aikin da'a kenan. Fa qabadathu mala'ikatur rahma, sai mala'ikun rahama suka karɓi kayan su suka tafi da shi. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwayatin fi sahih, a wata riwaya ta Imam Bukhari, fa kana ila al-qaryati salihati aqrab minha bi shibrin, da suka auna sai suka ga ya fi kusantar ƙasar nan ta gari da gwargwadon ɗani ɗaya.
Wato yawan jikinsa a can ya ɗara yawan jikinsa a nan da tsawon mai ɗani ɗaya. Fatu ila min ahliha, dan haka sai aka masa hukuncin yan wannan ƙasa ta masu ayyukan da'a. Wa fi riwayatin fi sahih, a wata riwaya ta Bukhari, fa auha Allah ta'ala ila hadhihi an taba'adi wa ila hadhihi an taqarrabi. Ubangiji sai ya wahayi zuwa ga ƙasar da ke ɓangaren nan cewa ƙara tsawo, yayi wahayi zuwa ga ƙasar da ke ɓangaren nan cewa ke kuma kusanto. Wa qala, sannan ya ce qisu ma bainahuma, wato ku auna tsakanin abin da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Fa wajaduhu ila hadhihi aqraba bi shibirin fa ghufira lahu. Sai aka samu cewa ya fi kusantar ƙasar da'a din da gwargwadon ɗani ɗaya, da haka sai aka yi masa gafara. Wa fi riwayatin, a wata riwayan ta daban, fa na'a bi sadrihi nahwaha, lokacin da suka zo aunawa sai kirjinsa ya karkata zuwa ga inda wannan ƙasa take ta da'a, sai ya kasance can ya fi yawa, sai kawai aka saki cikin wato waɗanda aka yi musu gafara. Duka dai gaba ɗaya hujjar Imamu Nawawi kawo wannan hadisi a nan gurin don ya nuna mana mahimmancin tuba, don ya nuna mana mahimmancin komawa ga Allah. Wannan bawan Allah, ku duba taɓargazar da ya yi, rai ɗai ɗai ya kashe har guda nawa? Har guda 100. Ya kashe 99, ya zo ya cika na 100, amma tare da haka ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Kaga kenan wannan ke nuna cewa ashe duk abin da mutum yake yi na ayyukan barna, kare ya ce laifinsa sun yawa, idan ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kana abin nan da yawa, ka riƙa saurara. Yace ya waɗanda suka ya ku bayina waɗanda suka yi wa kawunan su ƙetare iyaka da wuce gona da iri, la taqnatu min rahmatillah, kar ku dabe tsammanin daga rahmar Ubangiji. Duk irin yawan laifinka, kada ka ce to ai yanzu ko na tuba ba zan rabota ba. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Ku duba wannan jumla, inna Allah da dukkan taukidi, lalle Allah ta'ala yaghfiru dhunuba, yana gafarta zunubai. Ko nan ma ya tsaya ya wadatar, domin az-zunub da aka sa alif da lam istigraqiyya ce, dukkan nau'i na zunubi Allah na gafartawa. Tare da haka sai ya ƙara taukidi da kalmar jami'a, sannan ya kawo jumla ta aliliya ya cike ayar da ita, innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala shine mai yawan gafara sannan kuma mai jin kai. Saboda haka wannan bawan Allah ya tuba, Allah madaukakin sarki ya riga ya karɓi wato ainihin tubansa. Kuma wannan ke nuna mana falalan ilimi kamar yadda muka faɗa tun farko akan falalan shagaltuwa da ibada ba tare da ilimi ba. Hakika kuskure ne kai ilimi baka aiki da shi, to kuma haka kuma kuskure ne kana ta ibada ba bisa ka gina ta kan ilimi ba. Domin ibada da duk ilimi bai shige ta ba, akwai tsammanin bid'a za ta fi yawa cikin ta sama da ka tsaya kan sunna. Haka duk ilimin da ba cuɗin ya shi da ilimi da aiki ba, to kuma wannan akwai tsammanin wata siffa ta yahudu ta samu mutum. Malamai ne amma ko ba su aiki da abin da suka sani. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Idan muka lura cikin hadisin da ya ce fi surati adamin ko fa ja'aluhu bainahum, nan ne inda annabi ya tsaya, amma kalmar ai hakaman wato fassara ce daga ɗaya daga cikin marwaita hadisi, ya nuna wato kamar sun sanya shi alkali ne. Wannan shine ake kira mudraj a cikin hadisi, abin da baya cikin jinsin abin da annabi ya faɗa, ɗaya ne cikin marwaita ya ƙara shi, ko sahabi ko wanda yake kasa da shi, dan fayyace wata ma'ana ko dan istinbadi ko dan wata fassara na abin da ya zo cikin hadisin. Dan da annabi ce fa ja'aluhu bainahum, sai suka sanya shi tsakaninsu, sai shiru ba su bai faɗi me suka sanya shi din ba. Shi mai ruwaya na so mu gane yaran, sai ce me ai hakaman, ma'ana annabi yana nufin suka sanya shi hakaman mai hukunci ko alƙali. An gane ku? To kuma da wannan ne jumhurin malamai suka kafa hujja kan cewa ashe idan mutum ya yi kisan kai ya tuba, Allah na iya karɓar tubansa. Saɓanin fatawar Abdullahi dan Abbas cikin sahabbai, wanda yake ganin cewa duk wanda ya yi kisan kai ko ya tuba ba za a karɓa ba. Saboda shi ya dogara da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Nisa'i, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ubangiji ce dukkan wanda ya kashe mummuni da ganganci, fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon sa jahannama zai dawo a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya masa tanadin azaba mai girma. Abdullahi na Abbas ce kenan babu tuba. Duk wanda ya kashe mummuni da ganganci, duk dan dabar da ya shayar da takobinsa ko barandabinsa da jinin mummuni har ya mutu, to ya tabbatar ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce. Sauran sahabbai suka ce a'a, shi kisan kai ai laifi ne. Da wannan kisan kai da yake laifi da kuma shirka, wanne ko wani girma a matsayin laifi? Shirka ta fi girma. To shirka ba idan mutum ya tuba Allah na karɓa, ballantana kuma kisan kai. Sai dai waccan aya tana barazana ne da ambatan narkon azaba, cewa hukuncin haka yake da a ce za a zartas, sai dai kuma Allah ya riga ya faɗa ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana iya gafarta abin da bai kai shirka ba. Dan haka dai dukkan laifi idan mutum ya tuba Allah zai karɓi tubansa, sawa'un kisan kai ne, zina ce, shan giya ne, ko ma abin da ya fi wannan girma shine shirka. In dai ka tuba daidai lokacin da ake karɓan tuba, baka kai gargara ba, ba sai da mutuwa ta zo ba, to wannan Ubangiji ta'ala na iya karɓan tuban mutum. Hadisi na gaba, wa na Abdullahi bin Ka'ab bin Malik, wa kana qa'id Ka'ab radiyallahu anhu min banihi hina amiya. An karbo hadisi daga Abdullahi bin Ka'ab, wato Abdullahi dan gidan Ka'ab kenan, shi kuma Ka'ab ibn Malik. Wa kana, shi Abdullahi din ya kasance qa'ida Ka'ab, shine dan jagorar Ka'ab ibn Malik, hina min banihi, cikin ƴaƴansa, hina amiya, lokacin da ya makance. Wato a tarihanci shi Ka'ab bin Malik bayan ya tsufa ko bayan ya manyanta ya makance, ya rasa idansa, sai zanto ɗansa Abdullahi cikin ƴaƴansa shine ɗan jagoransa. To shi ya jiyo wannan hadisi daga wajen babansa. Kala ya ce sami'tu Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu yuhaddisu bi hadithihi hina takhallafa an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ghazwati Tabuk. Abdullahi yake cewa na ji Ka'ab ibn Malik da kunne na yuhaddithu bi hadithihi, yana bayar da labarin kansa, hina takhallafa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da ya ƙyale annabi bai bi shi sun fita ba, fi ghazwati Tabuk, wajen fita yaƙin Tabuka. Wato Ka'ab bin Malik yana cikin sahabbai waɗanda suke masu daraja, masu falala. Gashi an zo yaƙin Tabuka amma ko bai samu damar fita ba. Ba da wani hanzari da shari'a ta yadda ya zauna a gida, illa sakaci irin nashi da rinjayen zuciya irin nashi da kasancewar innan nafsa la'amaratun bisu. Amma baya da wani hujja me yasa ya fita, baya da wannan dalili. Qala Ka'ab lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ghazwatin ghazaha qattu illa fi ghazwati Tabuk. Ka'ab da kansa yake cewa ban taba fashi na rabu da annabi ban fita tare da shi ba cikin wani yaki da ya je da kansa qattu tun da nake, illa fi ghazwati Tabuk, yaƙin Tabuka ne kawai ban fita ba. Ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr, tare da cewa yaƙin Badar ma fa ban samu zuwa ba. Wato idan an ƙirga yaƙe-yaƙen da annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi gaba ɗaya, yaƙi biyu ne Ka'ab bin Malik bai je ba. Na farko yaƙin Badar, na biyu kuma shine yaƙin Tabuka. Yaƙin Badar an yi shi a shekara ta biyu bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam, an yi shi a cikin watan Ramadana. Yaƙin Tabuka an yi shi a shekara ta tara bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, shi kuma an yi shi cikin watan Rajab. Bai samu zuwa yaƙin Badar ba, bai kuma samu zuwa yaƙin Tabuka ba. To kaga ai wato ya ribata ce mutum ya yaƙe yaƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa haka, kawai guda biyu ne kawai bai je ba, ai ba ƙaramin rabo ba ne ba. An gane ku? Yace walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, ai yaƙin Badar ma ba a zargi dukkan wanda bai je ba, wanda duk bai je yaƙin Badar ba ma ba wanda ya zarge shi. Da haka da ban je yaƙin Badar ba ma, ko da dai ban samu falala ba ta waɗanda suka je, amma kuma shari'a ba ta saukar da zargi akan wanda bai je ba kuma. Saboda menene? Yaƙin Badar ya zo ne bisa ga dace, sahabbai ba sa tsammanin ma za a yi yaƙin Badar ne da yaki suka fita ba. Da haka ya ce inna ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal muslimuna yuriduna ira Quraish. Yace kadai manufar da ta sa annabi ya fita da gida shi daga gida shi da musulmai, yuriduna ira Quraish, sun fita ne kadai suna so su tare karauka na Quraishawa wanda sun dawo daga ƙasar Sham za su koma Makka, sai suka datse musu hanya, Hatta jama'a Allah ta'ala bainahum wa bain aduwwihim ala ghairi mi'ad. Kwatsam sai Allah ya hada su da abokanan adawar su ba tare da an yi alƙawalin haɗuwa ba. Wato abin da ya faru shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira shi da sahabbansa zuwa Madina, da yawa daga cikin sahabbai sun bar dukiyoyinsu da 'ya'yansu da hannun jaransu da matansu da gonaki da abin da duk suka mallaka. Dan kafiran Makka ba su yarda ba mutum ya fitar da dukiyarsa. Ba ma kowa aka yadda ya fita ba, mai rauni ma bai sai hijira din ba, da an riga an sa zarata a bayan gari da ka fito su mai da kai. Saboda haka sai wanda ya isa da kansa ne zai iya fita ya tafi. Waɗansu kuma cikin duhun dare za su sulale su tafi, waɗansu kuma za a tare su a hanya a ce ka fita kai kaɗai mun yadda, amma ka fita da dukiyar ka mun yadda ba. Da haka duk dukiyoyin waɗanda suka yi hijira sai kafiran Maka suka gaji suka mayar da su gani ba. To sun je Madina a cikin wannan hali, suna fama da talauci, suna fama da bakunci. Sun yi shekara ta ɗaya a can, a cikin ta biyu sai suka samu labarin cewa ga ayari na fataki mutanen Makka ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan sun je ƙasar Sham, sun je sun yi harkar kasuwanci, sun sayar da haja, sun sayo wata, za su taho Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, shikenan ta faɗi ga kansa, sai mu je mu tare su mu ƙwace duk dukiyar da ke wurin su a madadin tamu da aka ƙwace mana a ina? A Makka. Dan Allah abin da suka yi adalci ne ko zalunci ne? Adalci ne. Wannan na kawo wannan dan masu zargin addinin musulunci da cewa addini ne shan jini. Duk yaƙe-yaƙen da addinin musulunci yayi shi aka zalunta ya nemi kwato haƙƙi ne. Sai kuma yaɗa shari'ar Allah dan aiwa shi dan adam gata a tsame shi daga cikin duhun jahilci da kafirci zuwa ga hasken addini da imani. Wannan kuma gata aka yi wa bil adama. Da haka ma idan aka je ba a tilasta ahlul kitab yahudu da nasara cewa dole sai musulunci. A idan sun ga dama su yi musulunci, in sun ga dama su tsaya kan kiristancin su, amma za su ba da jizya. Kaga kenan ba wai bukatan ba ne ba zubar da jini, in ba haka ba ai kawalan wahidan sai a ce a yaƙe su. Ba a bukatan su faɗi kalmar shahada, ba a bukatan su bayar da jizya. Amma tunda musulunci addini ne na adalci bai ce haka ba. A taƙaice sai sahabbai suka fito daga Makka suka tafi, suka tsare, suka nufi Badar. Badar ɗin kuma wato wani wuri ne da ka iya cewa yana wato ainihin kamar yammacin ko yamma maso kudancin garin Madina, wanda can ne hanya take wanda idan mutum ya taso daga Sham zai bi ta can ne ya gangare ya tafi Makka. Tunda kun san ita Madina tana kudancin garin Makka, ita kuma Sham kuma ita Madina kenan nufin tana arewaci, na'am, tana arewacin garin Makka, ita kuma ƙasar Sham tana arewacin garin Madina. Ashe kenan dukkan mutumin da ya taso daga Makka zai je Sham sai ya fita ina kenan? Sai ya fita jikin Madina, ko ta cikin ta ko kuma ya fita ta jikin Badar, wanda tsakanin Badar da Madina kilomita 70 ne ko nawa makamancin haka. Dan Badar din sunan rijiya ne a wajen, rijiyar wajen ita aka sa wa suna Badar. To sai sahabbai suka zo da suka ji labarin mutanen nan sun dawo, dama ai ba za su biyo ta cikin garin Madina ba, sun san garin abokan adawar su ne, da haka za su dan ba da rata da kamar kilomita 70 ko 60. Sai Annabi ce mu je mu tare su a can inda suke tsammanin za su bi. Idan mun tare su a can wurin to shikenan sai mu ƙwace dukiyoyinsu a madadin wanda aka ƙwace mana a Makka. Sai sahabbai suka fita 310, ba su fita da niyyar yaki ba, dawakai guda biyu, duka raƙuma ba su fi 70 ba, mutum uku uku biyu biyu aka rinka haɗa su akan raƙumi ɗaya, cewa idan ɗaya ya hau an yi tafiya ya an dan abin nan ya sauka sai wani ya hau, wani ya sauka, wani ya hau. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a bashi raƙumi ɗaya bai ci gashin kansa, sai da aka haɗa shi da Ali bin Abi Talib da Abu Lubaba su uku raƙumi ɗaya. Idan Annabi ya hau ya yi kilomita 1 ya sauka, Ali bin Abi Talib ya hau kilomita 1 ya sauka, Abu Lubaba ya hau ya sauka. Har suka yanke shawara suka ce da Annabin Allah, mu mun yafe, haura kuma kai kadai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna minkuma ajra, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace ai ba ku fi ni ƙarfi da karsashi ba, dan me za ku ce kun yafe mu? Sannan kuma ni ban fi ku a ba ku fi ni kuma kwaɗayin lada ba, yadda kuke kwaɗayin lada kan tafiya kasa ni ma ina kwaɗayi. Sallallahu alaihi wasallam. Haka suka tafi. Ashe lokacin da Annabi ke wannan shawara, waɗansu 'yan kunji-kunji sun saci maganar Annabi, sai suka yi maza suka garzaya suka faɗa Abu Sufyan cewa to ahir da kanka ga Annabi nan zai tare ka, shi da sahabbansa sun fito, ku kawai za su kawo farmaki. Da Abu Sufyan ya samu wannan labari sai ya samu ɗan aike daga can, gwanin hawa doki, matafiyi akan raƙumi, ya garzaya da shi ce in maza ka je ka faɗa mutanen Makka Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun fito za su ƙwace dukiyarsu. Saboda haka aka je aka faɗa mutanen Makka, aka yi shela kuwa, aka tara ƙarti sojojin yaƙi barada wajen mutum 1000 aka taho da su dan su zo su tare wa wato su tare dukiyoyin su kar hana musu. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ba da wannan niyya ba, bayan ya zo kan hanya sai Allah ya sanar da shi me ake ciki. Sai ya tara sahabbai ce to inda cikin ɗaya dole ne guda biyu, cikin biyu ne ɗaya zai faru, ko dai Abu Sufyan tsotsayi ya kawo shi mu tare shi mu ƙwace dukiya ganima barida a cikin ruwan sanyi mu samu ganima mu koma gida, ko kuma idan Abu Sufyan ya sulale kafiran Makka za su zo mu ci karo da su, wannan kuma yaki ne. Sahabbai suka ce mu da mu fito da shirin yaki ba, Allah sa dai Abu Sufyan ya zo. Shi ne suratul Anfal take ba da labari wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takun lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Abu Sufyan duk da ya tura mutanen Makka su fito sun kuma fito, sai kuma ya sake wata dabara ya ƙi kama hanyar nan ta Badar tun da ƙwararre ne, barde ne wajen tafiya, kuma shugaba ne wanda ya san wato dukkan wata hanya ta makida da makircin yaki, ya san cewa idan an taho nan ba za a gama lafiya ba. Duk da ya faɗa mutanen Makka su taho, sai ya canja wata hanyar ya bi ta gabar Bahar Maliya can wajen garin Yambo wanda yana gaba da garin Tabuk da garin Badar kenan. Ya sulale ya tafiyarsa har sai da ya tabbatar ya wuce inda ya baya, ya san yanzu ya yawa sahabbai fintinkau, sai ya sake tura dan aike cewa je a tare mutanen Makka akan hanyarsa ta fitowa, a faɗa musu na bi wata hanya na sulale don haka su koma gida ba komai. Aka je aka faɗa musu. Abu Jahal ya ce haba, bayan mun riga mun fito, ai dole sai mun je Badar mun lallasa su, mun yi kwana da kwanaki, an sha barasa, ɗan mata sun mana waƙa, mun cashe, saboda nan gaba kar wani balarabe ya ƙara daga mana ɗan yatsa. Ashe ajali ne ke kiran shi zuwa shi. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kisa a cikin suratul Anfal, dai duk wanda ya karanta ta yanzu wannan ba shine babu ba, amma dai abin da nake so in isar mana saƙon cewa sababin da yasa aka yi yaƙin Badar, wato ba musulmi ne suka yi zalunci ba ko kuma dukkan wani jihadi ma musulunci ba zalunci bai tsara wajen jihadi, a'a kawo wa masu waɗanda aka raunana su za a kawo musu agaji ne, waɗanda aka zalunce su musulunci zai musu adalci ya kwato musu haƙƙinsu ne, shi yasa aka shar'anta jihadi ba wai zubar da jini ba. Sai mu koma cikin hadisin mu na Ka'ab ibn Malik. Ka'ab yake cewa walaqad shahidtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi alihi wa sallam lailatul aqbati hina tawasaqna al-islam. Yace hakika na halarci taron da aka yi a lailatul Aqaba, a daren da aka yi mubaya'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hina tawasaqna al-islam, lokacin da muka ɗauki alƙawarin riko da musulunci. Wa ma uhibbu anna li biha mashhad Badrin. Halartar lailatul Aqaba a wurina ya fi mun daɗi sama da a ce ba ita na samu damar halarta ba Badar na je. Yace ba na son a musanya mun lailatul Aqaba da Badar ko arama, dan wannan wani dare ne da sahabbai suka mubaya akan musulunci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa in kanat Badar azkar fi nas minha, duk da cewa kuwa yaƙin da aka yi na Badar ya fi shahara wurin mutane, shi aka fi ambato sama da mubaya'a ta lailatul Aqaba. Mubaya'a ta lailatul Aqaba ba ta shahara ba, amma ga shi Ka'ab bin Malik na cewa shi ko a ganin sa halartar lailatul Aqaba shi ya fi riba da romo sama da halartar yaƙin Badar. Tare da cewa Annabi da kansa yake faɗa cikin hadisin Bukhari, kamar Ubangiji ya kalli waɗanda suka je yaƙin Badar ya ce kai daga yau ku yi duk abin da ko ga dama ma an gafarta muku, duk abin da ko ga dama. Da haka lokacin da Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta takarda ta asiri ya aika wa kafiran Makka cewa ga Annabi nan zai yake su, aka sanar da Annabi ga abin da ya faru, aka tono takardar aka zo, shi ba yayi ba ne ba dan ɗora kafirci akan musulunci ko dan fifita kafirci kan musulunci, yayi haka ne dan saboda akwai abokanan hulɗarsa da yan uwansa na jini, yana faɗa musu su gudu kar Annabi ya zo ya far musu, amma ba wai dan saboda yawa kafirci gata ba. Lokacin da wannan asiri ya tonu, Umar dan Khattab ya zo yake cewa Annabi ba ni izinin in cire masa kai mana kowa ya huta. Annabi ce baka san ya halarci yaƙin Badar ba? Ai ya halarci yaƙin Badar. Ma'ana shi wanda ya halarci yaƙin Badar da abin da zai biyo baya ba zai masa cikin zai shiga aljanna ba. Amma tare da haka gashi Ka'ab bin Malik ke cewa gare ya halarci lailatul Aqaba.
Wa kana min khabari hina takhallaftu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ghazwati Tabuk. Yana daga cikin labari na lokacin da na rabi da annabi ban je yaƙin Tabuka ba, anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni hina takhallafta anhu fi tilka al-ghazwa. Yace wallahi ban ta kasancewa ba a cikin hali mafi ƙarfi wala aisara ko hali mafi yalwan dukiya da samun saukin rayuwa minni a cikin dukkan rayuwata hina takhallafta anhu lokacin da na rabu da shi fi tilka ghazwa a wannan yaki. Wallahi ma jama'atu qablaha rahilatayn qattu hatta jama'atuhuma fi tilka ghazwa. Yace tun da nake ban taba hada abin hawa guda biyu ba, raƙumi guda biyu, in na ga dama yau in hau wancan, in na ga dama gobe in hau wancan. A tarihin rayuwa ta ban taɓa mallakar wannan ba sai lokacin da za a je yaƙin Tabuka. Kaga dai ba ya da uzuri kenan. Wa lam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuridu ghazwatan illa warra bi ghairiha hatta kanat tilka al-ghazwa. Yace tunda annabi yake bai taɓa fita wani yaki ba face sai yayi ɓadda sawu wajen fita wannan yaƙin in ban da yaƙin Tabuka. Duk yaƙin da annabi zai fita sai ya tauriya. Tauriya shine sayan magana. A maimakon annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita wato ya nufi ne faci Zaria, mukaddar mutum na Kano, kaga idan zaka fita ka nufi Zaria ta wace ƙofa zaka fita? Ba ta kudu ba? To sai annabi ya ce da sahabbai gobe za mu fita ta ƙofar arewa. Saboda haka sai kai tsammanin za a yi wajen dan bata ne ko Kazaure ko Daura ko da Magaran. Masu yawo da jita-jita sai su yi maza su je su faɗa mutanen wannan nahiya cewa to fa annabi zai fito ta ƙofar arewa, kila ko zai kawo wahayi. Sai da safe da in ya fita ta ƙofar arewa sai zagayo ta bayan gari sai ya kudu din inda ba sa tsammani. Duk yaƙin da annabi zai yi yana irin wannan salo na sayan magana, shine fadda sawu, tauriya kenan. Wato ka fatar da sawu dan wannan wani dabara ne na gudanar da shugabanci saboda kar a yi maka illa. Yace amma a yaƙin Tabuka annabi bai ɓoye ba, sai da ya faɗa wa sahabbai cewa Tabuka za karara. Fa gazaha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi harrin shadid. Annabi ya halarci wannan yaki na Tabuka a cikin tsananin zafi. Wastaqbala safaran ba'idan, annabi ya fuskanci nisan tafiya mai nisa ƙwarai manesanci. Wa mafazan, kuma ya fuskanci mafaz, shine mafaz dukkan ratar tafiya da yake da ƙarancin ruwa akan hanya. Gashi doguwar tafiya cikin sahara babu itace sannan babu ruwa, shine mafazan. Wastaqbala aduwan kathira, kuma gashi zai halarci abokanan adawa masu tarin yawan gaske, domin gayyar Rumawa ce suka taro suka zo su ƙasar Sham, kuma suka haɗu da waɗansu tsirarin kabilun Larabawa, su Banu Gassan, su Lakam, su Juzam, duk suka mara musu baya. Sun haɗa mutane masu tarin yawa, waɗansu suna kaddara su da mayaka 100,000, waɗansu suna kaddara su da wajen 200,000 ko sama da haka. Kaga ga nisan tafiya, ga tsananin zafi, ga abokanan adawan kuma suna da yawa. Don haka a lokacin nan annabi ke faɗa sahabbai ga inda za a je don kowa ya ɗauki irin tanadin da ya dace da shi. Kuma sai dai gangan ko cewa a zo a kawo taimako don saboda ga nisan tafiyar da ake da ita. Fajala lil muslimina amrahum liyata'ahabu uhbata ghazwihim. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yayi wa musulmai hakikanin al'amarinsu dan su yi irin tanadin da ya dace da wannan yaki. Fa akhbarahum bi wajhihim alladhi yurid, ya faɗa musu inda ya fuskanta, inda yake so su je. Wal muslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam kathir, amma musulman da suke tare da annabi ba su ma suna da yawa a wannan shekara. Wala yajma'uhum kitabun Hafiz yuridu bidhalika diwan. Ka'ab bin Malik ya ce wani littafi da ke diddiga ba zai iya iyakance ma yawan sahabbai ba, su ma suna da yawa. Mai ruwaito hadisi ya ce yuridu bidhalik, abin da yake nufi kitabun Hafiz yana nufin ad-diwan. Idan an ce diwan wato a kalma ce ta Farisawa amma Larabawa suke amfani da ita. Diwan shine dukkan littafin da yake kunshe da kididdigar sojojin ƙasa. A lokacin kuma ɗan Khattab aka fara yin wannan, ya fara amfani da diwani. Dukkan sojoji aka yi musu rajista guda, an san ko suwaye, kuma an san ina suke, wace iyaka aka tura su, kuma an san watannin da za su yi a dawo da su a tura wadansu a wannan wurin. Kuma aka rinka wato shine ba wanda ya fara kawo ilimin administration a duniya irin musulmai, su suka kawo. Duk turawa a wurin suka sata, duk a wurin suka sata. Amma wani tsaro, wani harkar gudanar da mulki, duk a wurin suka sata. Qala Ka'ab bin Malik ya ce fa qalla rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna anna dhalika sayakfa lahu ma lam yanzil fihi wahyun min Allah. Yace babu wani mutum da zai so ya ɓuya Ba tare da ya je yaƙin nan ba, illa zanna anna zalika sayakfa lahu, face sai ya zaci cewa eh lalle inda ya koyi din ba al'amarin sa zai koyu, malam yanzil fihi wahyun min Allah, matuƙar dai ba wahayi ne sauka daga sama ba. Saboda yawan mutane kila in wani bai jawo ba za a ce da wawaye ba. Ka san idan taro ka dinne zaka iya gane wani ya zo wani bai zo ba, amma idan taro ya taro ba ka iya gane waye zo waye bai zo ba. Duk ka na kawo mana wannan zai nuna mana yawan wannan sahabbai. Wa gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tilka al-ghazwata hina tabat al-thimar. Yace annabi ya fito wannan yaki na Tabuka daidai lokacin da amfanin gona ya fara nuna, wa zilal, kuma inuwa ta fara yin daɗi ga mutane. Fa ana ilaiha as'alu, ni kaina na fi karkata zuwa ga in huta inuwa. Fa tajahhaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wal muslimuna ma'a, annabi da sahabbai fa kowa ya shiga tanadin tafiya. Annabi ya ce cewa kowa ya zo ya taimaka. Sai na Abubakar ya kawo dinari 1000 shi kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana juyawa yana cewa ma darra Usmana, a Usman ke dan Affan kenan, dinari 1000 shi kadai. Annabi na cewa ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman dan Affan ya ba zai cutar da shi ba, zai hana shi ga aljanna ba. Dinari 1000 mutum ɗaya a daidai wancan lokaci, ka tana dinari 1000 idan zaka yi kididdigar sai zai kai wajen naira nawa, saboda naira miliyan 1. Domin dinari 20 ba shi ne ke kai wani sabon zakka ba. Dinari 20 kuma a 100 kaga so biyar kenan, to biyar biyar kuma har so nawa? Har so 10 kenan. To kuma shi wannan dinari 20 a kididdigar bana 90,000 da wani abu ne. Dinari 20 ya kai 90,000 da wani abu, ma'ana sama da naira miliyan 1 shi kadai. Daidai wannan lokacin ka kuɗi ne ba ƙanana ba. Lokaci guda mutum ya zo kawo su ya ce gashi a zuwa tafi jihadin musulunci. Daidai lokacin kuma wani ya zai kawo sa'i guda na dabino ya ajiye gaban manzon Allah. Shi shine iyakacin karfinsa. Munafukai suna daga gefe, su ba za su bayar da kaɗan ba za su bayar da yawa. In ka bayar da yawa su ce riya ce, in ka waɗanda da cewa kuma ka ana manyan maganganu me yasa sa'i guda na dabino har suke aibata shi. Allah ya aibata su cikin suratul Tauba: alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi sadaqat والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Su suna nan gefe guda sai dai su aibata wanda ya sadaka. In ka bayar da yawa su ce riya, in kuma ka bayar da ɗan kaɗan kuma su me za a yi da naira kaza naira kaza, ana manyan maganganu. Suna zargin wanda ba abin da zai iya yi sai wannan ɗan kaɗan ɗin da ya bayar, suna masa izgili. Rabu da su, Allah zai masu sakamakon izgilin da suka yi. Allah ce walahum azabun alim. To dan saboda haka annabi ya ci gaba da tattali. Ka'ab ya ce wa tafiktu aghdu likai atajahaza ma'ahum, ni ma sai na shiga ina ta ne sammako likai atajahaza ma'ahum dan in yi shiri na in fita tare da su. Fa arji'u wa lam aqdi shay'a, amma idan na je gida in ɗauko wannan in ɗauko wannan sai kuma in sake fitowa ƙofar gida ban yi komai ba. Wa aqulu fi nafsi, sai in faɗa cikin kaina ni da kaina, ana qadirun ala zalika idza aradت, ina da ikon tafiya ta buka ɗin nan fa in har ina so. Falam yazal yatamada bi hatta istamarra bin nas al-jidd. Yace falam yazal yatamada bi, irin wannan tunanin bai gushe ba yana ci gaba da zarcewa da ni, in yi ne ko kar in yi, in yi ne ko kar in yi, hatta istamarra bil nas al-jidd, har sai da himma da kwazo ya zarce da mutane, kowa na himma in ban da ni ina zaune kadai. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ghadiyan wal muslimuna ma'ahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wayi gari ghadiyan, wato ya yi sammako, wal muslimuna ma'ahu, sahabbai kuma suna tattare da shi, wato sun fita tare da shi kenan. Walam aqdi min jahazi shay'an, babu ko abin da ne cikin tanadi na ko tattali na. Thumma gadau, sannan na sake wayan gari, faraja'tu walam aqdi shay'an, haka kuma na dawo ban yi komai ba. Falam yazal zalika yatamada bi, hakan bai gushe ba yana ci gaba da zarcewa da ni na yi ko na yi ba, hatta asra'u, har sahabbai suka yi gaggawa suka fita bayan gari. Wata farat al-ghazwu, wato ko mayaka suka riga suka rabu da gari, wata qaddama al-ghazwu kenan, mayaka suka fita suka ci gaba da tafiya. Fahamamtu an artahila fa udrikahum, daga baya bayan sun tafi ma an na daina ganin su, na dan himmatu ina kazar kazar, shin bari in yi sauri mana in je in riske su. Fa ya laita ni fa'al, kaga ce ina ma na aikata haka din, amma ba aikata ba, tunda ya ba da wannan labarin ne bayan shuɗewar abin da tsawon lokaci.
Ya laita ni fa'alt, ina ma a ce na yi haka. Sun lam yuqaddar zalika li, ya ce amma ba riga an kaddara mun zan yi hakan ba. Fa tafiktu idza kharajtu fi an-nas ba'da khuruj rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Fa tafiktu, sai na zamanto kuma sai na zama idza kharajtu fi an-nas, idan na fito cikin mutane ba'da khuruj rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan annabi ya riga ya tafi shi da sauran sahabbai, yahzununi anni la arani uswatan, abin da ke bakanta min rai ya so samun zuciya sai in ga babu wanda ya koyi da ni wajen rashin fita, illa rajulan maghmusan alaihi fin nifaq, sai irin mutanen da dama ana tuhumar su da munafunci. Amma dukkan wani musulmin kirki kowa ya fita ya duk wanda ka ga bai fita ba dama can mutane suna zargin sa cewa munafiki ne. Aw rajulan mimman azara Allah ta'ala min ad-du'afa, ko cikin irin waɗanda Allah ya ba su uzuri cikin masu rauni. Masu rauni ko mara lafiya ke laysa ala du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muslimina min sabil Allahu ghafurur rahim. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kaga duk wanda yake mara lafiya an riga an bashi uzuri, tsoho wanda ya tsufa shi ma an riga an bashi uzuri, gurgu an bashi uzuri. Haka tun da nisan tafiya ne duk wanda baya da abun hawa bai samu mai taimaka masa ba shi ma an bashi uzuri. Akwai albakkauna wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kuka saboda su ba su da abin hawa ba su da makami. Annabi ce ku koma gida, ba ni da abin hawan nima da zan ba ku tafi. An riga an yafe muku jihadi, tafiya nesa ce ba za a yi tafiya a ƙasa ba, kilomita sama da 600. Ku koma gida, kowa na kan rafi ko kuna ƙasa ba zai yiwu ba. Wani adadi ne cikin sahabbai ba su samu damar fita ba sai suka koma gida suna kuka. Wa kafin a ce washe gari za a kaɗa gangan tafiya, sai wani bawan Allah ya kawo sadaka ta raƙuma, sai annabi ya kira waɗansu daga cikin su ya ba su. Sai wani bawan Allah shi kuma cikin sahabbai shi ko bai samu abin tafiya ba, yayi yayi ya samu bai samu ba, sai tashi cikin dare yi qiyamul layli, ana washe garin za a tafi. Yace ya Ubangiji, ina roƙonka dukkan wanda ya zalunce ni cikin al'ummar musulmi da za su tafi Tabuka tare da annabi, ya zalunci dukiyata ko ya zalunci ni ta fuskar jikina ko ta fuskar mutuncina, na yi sadaka da wannan zaluncin da ya mun tun da har zai fita Tabuka tare da annabi. Cikin dare yayi wannan, washe gari an riga an sanar da annabi ta fuskar wahayi. Sahabbai sun taru da safe, sai annabi ce waye sadaka jiya da daddare? Sai wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli ba wanda ya sadaka. Waye ya sadaka jiya da daddare? Kowa aka tambaya ba wanda ya sadaka jiya da daddare. Annabi ya isara cewa wanda ya sadaka ɗin nan bai tashi, mutumin da ya gani da shi ake sai ya miki. Annabi ce ina baka bishara da cewa Allah ya karɓi sadakarka. Shi ya yi sadaka da haƙƙinsa. Kaji fa musulmi komai kankantan alkhairi karkaki, kar ya zanto kai haka kake fi'ilul lazim in ji malam Abdul Wahab. Kasan fi'ilul lazim la ya ta'adda kenan, ba buƙatar maf'ul bihi mansub. A'a, ya kamata ka zanto kana zan kai ma kana da alkhairi da kake gabatarwa. Annabi ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, alkhairi komai kankanta su karkare na shi. Ko da ka game da dan uwanka musulmi da sakakkiyar furka ne, to balantana zaka iya sama da haka, ai sai kai komai kankantan alkhairi. Dubo wannan bawan Allah ya rasa me zai yi, sai dai cikin dare yawa al'ummar musulmi wannan sadaka, cewa duk wanda ya zalunce shi ya yafe masa da sharadin inda zai tafi yaƙin Tabuka. Annabi ya masa bishara kuma an karɓi wannan sadakar tashi. Ka'ab yake cewa ba wanda zan ga ya zama abin koyi na illa rajulan maghmusan alaihi bin nifaq, face dai kawai wanda ake zargi da munafunci, aw rajulan mimman azara Allah ta'ala min ad-du'afa, ko cikin irin waɗanda Allah ya ba su ya karɓi uzurinsu cikin marasa masu rauni. Walam yazkurni Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hatta balaga Tabuk. Ka'ab ya ce annabi bai tuna ni ba har sai da ya je Tabuka. Faqala, sai annabi ya faɗa wa huwa jalisun, alhali yana zaune fil qaumi a cikin sahabbai bi Tabuka, a Tabuka, ya ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik, ya ce me ya faru ga Ka'ab dan Malik? Annabi ya leka kinan bai gan shi cikin taro ba, yana nan ne ya bace cikin taro ko bai samu zuwa ba. Faqala rajulun min Bani Salima, sai wani mutum cikin kabilar Banu Salima ya ce ya Rasulullah, habasahu burda'u, ya ce ai Ka'ab dan Malik malin malin dinsa ce ta shagaltar da shi bai samu fitowa ba. Alburd wani nau'i ne na tufafi masu daraja a ƙasar Yaman guda biyu, ɗaya ka ɗaura shi a kugunka, ɗaya ka ɗaura shi a nan kafaɗarka, kaga ya zama izar da rida kenan. Shine ce habasahu burdahu, Ai wannan gyaftan nashi guda biyu ne suka riƙe shi, suka hana shi fitowa. An gane ko? Wan nazaru fi itufaihi, yana kallon wato gezar wannan abin, yana kallon gefen gezar da aka yi wa wannan tufafin, ita shagaltar da shi. Gashi za a je yaki, gashi yayi sabuwar babbar riga, kar ya tafi ya burwa magada shi bai dana ba. Wato kaga zargi yake ga Ka'ab bin Malik, zargi yake ga Ka'ab bin Malik. Faqala lahu Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, sai Mu'adh dan Jabal ya ce da shi, bi isa ma qulta, tir da abin da ka faɗa. Wallahi ya Rasulullah ma alimna alaihi illa khaira. Yace wallahi ya annabin Allah, ba abin da muka sani game da Ka'ab dan Malik sai alkhairi. Yanzu ya zai zargi shi ce wai malum ta hana shi fitowa yaki, ba abin da muka sani game da shi sai alkhairi. Karkashin nan malamai suke cewa ashe ya halatta idan kuna zaune ko musulmi sai wani kawo gulmar wani yana zundansa yana aibata shi, ɗaya daga cikin ku ya ladabtar da shi akan gidansa. Yace abu kaza da kake bai dace ba, dan da ka shiga cikin haƙƙin dan uwanka. Ya kamata duk majalisai a raya wannan sunnar. Kuna zaune sai wani ya kawo gulmar wani, dandanan sai wani ce a'a bawan Allah, gaskiya bai kamata kai da mutum bayan ba dan wanka ne musulmi, ka tuna annabi ya ce kaza, ka tuna annabi ya ce kaza. To wannan sai kowa shiga taitayensa kaga an daina yi da mutane. Dan gashi Mu'az ya ce bi isa ma kulta. Ka'ab ya ce fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi yayi shiru. Fa baina huwa ala zalika ra'a rajulan mubidan, yayin da annabi ke cikin wannan hali yana zaune a filin Tabuka, sai ya hango wani mutum sanye cikin fararen tufafi, ya zulu bihi sarab, kawalwalniya tana kautar da shi tana kawo shi. Abinda ake nufi kawalwalniya, yayin da da rana idan ka hango nesa, in ma cikin sahara ko kan kwalta, ba sai ka kaman ga ruwa kwance ba, wannan shine sarab. Ka sarabin da kiyatin ya hasabu zama'an ma'a. To ka sai idan ka hango mutum sai ka kamar gashi nan, kamar yana tsaye, kamar yana kwance, shine ma'ana yazulu bihi sarab. Kawalwalniya tana zamar da shi, ba a tsaye yake kyan ba saboda nisa ba ma iya gane shi, balantana mu iya cewa wani ne. Annabi ya hango mutum daga nesa da irin wannan tufafi farare cikin irin wannan hali da ka afke ambata. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ce kun aba mata, kai ina ma dai aba mata ne wannan. Fa idza huwa Abu Khaisamata al-Ansari, yana zuwa kuwa sai ga shi a Abu Khaisamata al-Ansari. Ya ka ke ba da wannan labari bayan shi baya wurin? Kaga ya samu wannan ne daga wajen sahabban da suka halarci wajen, suka hikaito masa duk abin da ya faru. Ba zan da ka san wani sahabi ya faɗa masa ba, li'anna jahalata sahaba la tadur. Jahiltan waye ya faɗa masa wannan baya cutaswa. Duk sanadi idan ka zo wanda kake so ka gane tarihinsa shine kafin a je sahabi, amma in zo sahabi matuƙar ya tabbata sahabi kar ma ka san tarihinsa, adali ne da nasin Alqur'ani mai girma. Yana zuwa sai ga shi Abu Khaisama ne. To shi Abu Khaisama ko abin da ya faru lokacin da aka fita bayan gari za a tafi, haka kawai bayan an tafi da shi, shi kuma sai yo kwana ya dawo gida. Yana da mata guda biyu, da ya zo ya same su kowace ta ci ado, ta yi masa launin abinci daban. Ya leƙa ɗakin wannan ya ga ta ci ado, ga kuma ta shirya alkaki, ta shirya menene, dukkan dai nau'in abinci mai tsada. Ya leƙa ɗakin wannan haka, turaren wuta na tashi, ga ƙanshi, ga komai, ga shi an tanadi ruwa mai sanyi. Ya tsaya ya zura ido ya kalle su, ya tsaya ya yi tsayi, ya ce tab isa, yanzu Abu Khaisama ne zai zo ya shiga nan gurin, ga mace kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa, ga abinci, ga inuwa, ga ruwan sanyi, amma manzan Allah na tsakiyar rana ba abin da ya masa inuwa cikin sahara. Sai ya kira wasu gaba ɗaya ce duk abincin ku gaba ɗaya ba zan ci ba, ku shirya man kayan guzuri na in bi manzan Allah. Aka shirya masa kayan guzurin sa ya bi manzan Allah shi kadai tun daga Madina har Tabuka kilomita 600, ba ya bukatan abokin tafiya, shi kadai. Ka tana kwana nawa zai a hanya. Daga nesa yana dab da zuwa annabi an goshe ce kun aba kai mata. Shi ne suka ce kun aba kai mata, amma annabi addu'a yake kai Allah ne ya sa Abu kai mata ne, sai gashi ko ya zama shi din. Amma kuma yana nufin anta Abu Khaisama, ai wannan mai zuwan Abu Khaisama ne, yana baruwa da tabbas kenan. Yana zuwa ku sai sahabbai suka gashi Abu Khaisama ne. An gane ko? To yana zuwa sai gashi Abu Khaisama ne, fa idza huwa Abu Khaisama al-Ansari wa huwa allazi tasaddaqa bi sa'i tamri. Shi Abu Khaisama ɗin nan shine wanda ya sadaka da sa'i guda na dabino hina lamazahu almunafiqun, lokacin da munafikai suka rinka zundansa cewa ana manyan maganganu ya kawo sa'i guda na dabino, waye zai karɓa kuma? To kun shi shine dai Abu Khaisama ga kuma falalansa.
Qala Ka'ab, Ka'ab yake cewa falamma balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad tawajjaha qafilan, yayin da labari ya zo gare ni cewa ga annabi nan ya dawo yana mai komowa gida min Tabuka, daga Tabuka, hadarani basi, sai bakin ciki kuma ya zo lulluɓe ni gaba ɗaya. Fatafiktu atadhakkaru al-kadhiba, sai kawai na shiga ina ta tunanin, ina ƙoƙarin tuno wata irin ƙarya zan yi wa aqulu, amma idan na yi tunanin ƙarya da zan kita kuma sai in ce bima akhruju min sakhtihi gadan, yanzu da ya zan yi in fitar ga fushin annabi a gobe idan annabi ya zo gida. Ya ji labarin lalle kila gobe ko jibi annabi na nan dab da zuwa. Wa asta'inu ala zalika bi kulli dhi ra'ayin min ahli, ina neman shawaran dukkan wani ma'abucin shawara cikin yan gidana cewa taimake ni, me zan faɗa wa annabi ne in fitar daga cikin zargi gobe da annabi ya zo, idan ya tambaye ni me yasa ban je yaƙin Tabuka ba. Falamma qila li inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad azalla qadiman, yayin da aka zo aka ce mun ai ga annabi nan ya riga ya iso ya fuskanto, zaha anni al-batil, dukkan wani shirme da nake so in kitsa sai ya kau ya bar ni. Hatta araftu anni lam anju minhu bi shay'in abadan fihi kadhibun, har na samu tabbas da yaƙini cikin zuciyata cewa ba zan taɓa tsira ba da wani abu na ƙarya da zan yi wa annabi ba. Fa ajma'tu sidqahu, da haka sai na kulla niyya akan in faɗa masa gaskiya, shine ma'ana ajma'tu, ma'ana azamtu kenan. Wa asbaha rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qadiman, annabi ya waye gari ya riga ya iso. Wa kana idza qadima min safarin bada'a bil masjidi, dama yana cikin sunnar annabi in ya dawo daga balaguro bada'a bil masjidi, kafin ya shiga gida zai fara da masallaci ne, faraka fihi raka'ataini, sai ya zo ya raka'a guda biyu, thumma jalasa linnas, sannan ya zauna ya saurari mutane a matsayinsa na shugaba, ya ji koke-koken jama'a kafin ya je gida ya ji koke-koken gidansa. Tsarin shugabanci kenan a musulunci. Wannan dai sunna ne ga dukkan wanda ya dawo daga tafiya, kafin ya je gida sai ya yada zango a masallaci ya sallah raka'a biyu. Kama idan shugaba ne, eh,
Ko ta fatauci ce ta fatauci mutum ya je.
ban ji ba. Kowace irin tafiya, fatauci ko mai dukkan tafiya da zaka dawo, sai ka yada zango a masallaci kai sallah raka'a biyu, ko da lokacin karhancin nafila ne. An gane ko? Sannan sai ka shiga gida. Kai ma idan shugaba ne sai ka tsaya ka ji, kai ne shugaban karamar hukuma, kai ne gwamna, ka dawo daga tawa, ka tsaya a ƙofar masallaci na gidan gwamnati, kuma sai ka tsaya ka ji to me yasa babban abubuwa da suka faru kwanan nan, ina manajan gidan reka, ruwa na gudana daidai, ina yan nefa, wuta na tafiya daidai, ina to bari mu dana ambaton su kasu ɗauke wani ko.
Zai kafin ya shiga kasuwa ko kuma bayan ya gama
A'a, ya dawo zai shiga gida, daga ba daga kasuwa ba ka shiga, daga tafiya balaguro.
Yana daga tafiya, yana da kaya zai kai kasuwa da shi, sannan ya kai kasuwa.
Eh, ya dawo ne kafin ya je gida zai sallah raka'a biyu kafin ya shiga gida, kafin ya shiga gida. Ka fahimta? Sun majalasa linnasi, sannan annabi ya zauna ya sarari mutane. Falamma fa'ala zalik, yayin da annabi ya yi haka, ya zo masallaci ya zauna ya yi raka'a biyu, ja al mukhallafuna fatafiqu ya'taziruna ilayhi, sai duk waɗanda ba su samu zuwa yaƙi ba suka zo, fatafiqu suka shiga, ya'taziruna ilayhi, suna tabbawa annabi hanzari, wa yahlifuna lahu, suna rantsuwa ga annabi. Wa kanu bid'atan wa samanina rajulan, waɗanda ba su je yaƙin nan ba kuwa sun kai mutum 80 da wani abu. Faqabila minhum rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alaniyatahum, sai annabi ya karɓo abin da yake zahirin su, wa baya'ahum, ya musu mubaya'a, wastaghfara lahum, ya roƙa musu gafara, wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, ya wakiltar da asirin su wurin Allah, cewa abin da suka faɗa da baki shi ya karɓa, in a zuci kishiyar haka ne kuma to Allah kuma ya sani. Ka'ab ya ce hatta ji'tu, har ni ma a wannan lokaci waɗancan sun gama sun tafi, sai kuma na zo. Falamma sallamtu, yayin da na yi sallama, tabassama tabassumal mughdabi, sai annabi ya murmushi irin murmushin mai fushi. Ka sa akwai murmushin zaka ɗaya murmushi ka ce sai yi murmushi. Eh, irin wanda wai wani ne yake cewa irin murmushin zaki kenan. Idza ra'aita nuyuban laysa barizatan fala tazunnanna anna laysa mubtasim. Wai in kaga hakurin zaki ya fito kar kai tsammanin dare yake, akwai abin da zai biyo baya. Tabassama tabassumal mughdabi, yayi murmushi irin murmushin wanda aka fusata. Thumma qala, sannan ce ta'al, zo. Fajitu amshi hatta jalastu bayna yadayhi, Sai na taho ina tafiya har na zauna gaban annabi. Fa qala li, sai ya ce da ni: ma khallafaka, me ya hana ka fita? Alam takun kad ibta'ata zaharak, shin ba ka kasance ka sai dabbar hawa ba? Az-zahar wato baya kenan. Laraba suka ce az-zahar suna nufin dabba, dan saboda al-insanu yasta'li ala zahriha, yana hawa gadan bayan ta kenan. Shin ba ka riga ka sai dabbar hawa ba? Ba kana da motar da zaka fita wajen fita yaɗa musulunci ba? Ba ka da ita? Qala qultu ya rasulullah, sai na ce ya annabin Allah, inni wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli dunya, da a ce wani mutum zan zauna a wurin shi ba kai ba cikin sauran mutanen duniya, la ra'aitu anni sa'akhruju min sakhtihi bi udhrin, da ina da tabbacin zan iya sulalewa daga dukkan fushinsa da uzurin da zan iya gabatarwa. Wala kan utitu jadalan, hakika an bani fasahar zance da iya musu. Walakin nani wallahi, ya ce amma na rantse da Allah, laqad alimtu, na san cewa la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin, da a ce yau zan zo in yi maka magana ta ƙarya da daɗin baki, ka yadda da tarda bihi anni, ka yadda da ni da wannan, la yushikanna Allahu an yusqitaka alayya, to yayi kusa Allah ya sa ka yi fushi da ni, dan zai iya saukar da wahayi kuma ya sanar da kai ƙarya nake. Wala in haddathtuka hadisa sidikin, inda ko zan baka labari na gaske, tajidu alayya fihi, kai fushi da ni a sakamakon hakan, inni la arju fihi uqba Allah azza wa jalla, to dai ina fatan a sakamakon gaskiyar da na faɗa in samu kyakkyawar akiba nan gaba. Wallahi ma kana li min uzrin, ya ce wallahi ba wani uzuri da nake da shi da ya hana ni fita. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka, ya ce ban taba zama cikin hali na koshin lafiya da kazar kazar da yalwa ba sama da yanzu ɗin nan da ban fita ba. Ba ni da wani uzuri, ba talauci ba ne, ba kuma rashin abin hawa ba ne, ba rashin lafiya ba ne. Kaga gaskiya kenan. Ka faɗa a yi fushi da kai a wannan lokacin, amma ƙarshe sai Allah ya sa a huce kuma shi ya maka kyakkyawan sakamako na gaskiya. Ƙarya kuma ka yi ta a yadda da kai a wannan lokacin, ƙarshe kuma Allah ya fushi da kai kuma ya fallasa ka a gane ƙarya kai, sai zanto babu riba duka ɓangare guda biyu kenan. Qala Ka'ab ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce amma hadha faqad sadaqa. Yace to wannan bawan Allah hakika ya riga yayi gaskiya cikin abin da ya faɗa. Faqum hatta yaqdi Allahu fik, tashi ka tafi har Allah ya zartar da hukunci game da kai, ba abin da zan ce sai abin da aka sanar da ni ta fuskar wahayi, wani mataki zan ɗauka game da kai. Faqumtu, Ka'ab ya ce sai na tashi, wa sara rijalun min bani Salima fattaba'uni, sai waɗansu mutane suka yunkura, waɗansu mazaje cikin Banu Salma, fattaba'uni suka biyo bayana, faqalu li, suka ce da ni wallahi ma alimnaka aznabta zamban qabla hadha, suka ce wallahi a tarihin mu ba mu taɓa sanin kai wani laifi ba kafin yau. Laqad ajasta fi alla takuna yatazarta ila rasulillah, yanzu kai ka kasa ka dan bayar da wani hanzari ma annabi yanzu da kai a zahiri, duk dabarun ka kasa bayar da wata dabara, bima tazara bihi ilayhi mukhallafun, ka bayar da hanzari mana irin wanda waɗanda ba su je ba suka ba da hanzari aka yadda da su. Faqad kana kafika dhanbaka istighfaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lak, ai ya ishe ka a yafe maka zunubanka idan annabi ya maka istighfari. Suna nufin da ka zo ka faɗi uzurinka mai yawa sai annabi ya ce Allah ya yafe masa, shikenan sai a yafe maka huta. Amma me zaka fallasa kanka? A tarihin ka mutum sanin kai laifi ba, to ai kila wancan alkhairin mai yawa ya yi belin ka a nan gurin kenan. Ko da kai wata karamar ƙarya ne a ƙarshe kuma annabi zai maka istighfari. Su shine shawaran su kuma shine fahimtar su. An gane ko? To kaga me yasa kafa hujja da shi cewa ko da ya faɗi uzuri na ƙarya babu laifi? Na farko ayyukan alkhairin sa masu yawa, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. A ganin su ayyukan alheri masu yawa ai za su fi ƙarfin wannan ƙarya guda ɗaya. Na biyu kuma waɗanda suka ƙarya ma annabi ya musu istighfari, shi ma ko da ƙarya da annabi istighfari ai magana ta riga ta wuce, ba za a zarge shi da abu ba. Da haka su wannan su ne tunanin su. Ka'ab ya ce fa wallahi ma zalu yu'annibunani hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wallahi ba su gushe ba suna zargi na, shine yu'annibunani, at-ta'nib zargi kenan. Hatta aradtu an arji'a, har sai da naso in koma ila rasulillah zuwa ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ukazziba nafsi, in je in karyata kaina. Thumma qultu lahum, amma daga baya sai na ce da su, hal laqiya hadha ma'iya min ahadin, shin akwai wani wanda ya ɗauki irin mataki na?
Shi ma wanda bai je ba yaƙin ba tare da uzuri ba kuma ya zo ya faɗa wa annabi gaskiya, shin akwai wanda ya irin wannan matakin da na ɗauka? Qalu na'am, suka ce eh, laqiyahu ma'aka rajulani, akwai mutum biyu da suke da mataki irin naka. Qala mithla ma qult, sun faɗi kwatankwacin abin da ka faɗa ma annabi. Wa qila lahum mislu ma qila lak, su ma annabi ya faɗa musu irin abin da ya faɗa maka. Ya ce wa kowane ɗayan su je ka sai Allah ya zartar da hukunci. Qala Ka'ab ya ce qultu man huma, su wane ne waɗannan mutane guda biyu? Qalu, sai suka ce Murara ibn Rabi' al-Amri wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Ɗaya daga cikin su shine Murara ibn Rabi' al-Amri da kuma Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Qala Ka'ab ya ce fa zakaru li rajulayn salihaini, suna ambatan su sai sun ambata mu mutum biyu salihai, ma'ana mutanen nan guda biyu salihan mutane ne. Kad shahida Badaran, su ma sun halarci yaƙin Badar ba, kaga kenan ba dama ne su. Fihi ma uswatun, mutane ne wanda a iya koyi da su cikin ayyukan su na alkhairi. Qala Ka'ab ya ce fa madaitu hina zakaruhu mali, sai na ci gaba. Wai ai Laraba sun ce al-musibatu idza ammat khaffat, musiba idan ta dan yawa sai ta zanto da sauƙi ko, amma idan kai kadai ne to sai ka ji akwai wahala. Da za ka fito ka ce kai na ke ciwo, sai ka ji mutane ce ka ni ko wallahi lafiya ta garau, ai ni daga nan zuwa shekara bai yi ciwon kai ba, sai ka ji ciwon ya karu psychologically ba. Amma da za ka fito ka ce kai na ke ciwo ne, ce tun yaushe ka ce tun da safe, ai ni yau kwana 3 ko rantsa ban ji ba, sai ka ji naka soki soki. Ka biya tsammanin shi kadai ne, da aka ambaci mutum biyu shi ya ce sai ya ji ashe dai su uku ne suka yi laifin abin ne, ba shi kadai ne ya laifi ba kenan. Yace sai na tafi hina zakaruhu mali, yayin da suka ambace su gare ni. Wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an kalamina, annabi ya hana ayi mana magana. Ayyuha thalatha, mu duka uku, min baini man takhallafa anhu, cikin duk wanda ba su je ba mu kadai aka ce kar ayi mana magana. Amma sauran munafukai ko da ba su je ba, ga har mutum 80 da wani abu, su annabi ya karɓi uzurin su na zahiri, ya ƙyale su da baɗi ne wurin Allah, je san su karata su da Ubangiji. Amma waɗannan da suka faɗi gaskiya sai annabi ya jibinci nauyin fushin. Amma kaga kenan wato Ubangiji ta Allah zai kawo musu tanyo kenan nan gaba. Kala ya ce fajtanabana nasu, mutane duk sai suka nesance mu. Au kala, ko ya ce tagayyaru lana, mutane duk sai suka canja mana. Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardu, Ka'ab dan Malik ya ce hatta ƙasa ma sai da ta canja mun, na rinka ganin fa ma hiya bil ardi allati a'rif, kamar ma ba ƙasar da na sani bace ba, Madina ma kamar ba Madina da na sani ba, na zo ba ko ba wanda yake mun magana. Falabisna ala zalika 50 lailatan, ya ce haka muka zauna tsawon kwana 50. Fa amma sahibaya, amma abokanai na su biyu waɗanda irin abin da ya same ni shafe su, fastakana, su sun riga sun risuna, sun mika wuya. Wa qada fi buyutihima, kowa ya zauna cikin gidansa, ya bikiyani suna ta rusa kuka ko fita ba sa yi. Wa amma ana, amma ni kuwa, fa kuntu ashabbal qaumi, ni da ma ni na kowa kankanta cikin su, na fi su samartaka. Ashabbal qaum yani na fi su samartaka kenan. Fa kuntu ashabbal qaumi wa ajladahum, ni ne mafi zama saurayi cikin su, sun fi ni shekaru, wa ajladahum kuma na fi su juriya da haƙuri. Aljalad shine haƙuri ko juriya. Fa kuntu akhruju, ni na kasance ina fita, amma su sun zauna gida kuka kawai suke, amma ni ko ina fita. Fa ashhadu salata ma'al muslimin, in halarci sallah tare da musulmai, wa atufu fil aswaq, har ma in je kasuwa in yawo layi layi, in bi wannan titi in kare in shigo wannan, wala yukallimuni ahad, ba wanda yake mun magana kuwa. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har nukan zo wurin annabi, fa usallimu alaihi, in ce da shi assalamu alaikum, wa huwa fi majlisihi ba'da salah, yana zaune a wurin zaman sa bayan yayi sallah. Fa aqulu fi nafsi, da kaina sai in rinka wa kaina magana in ce hal harraka shafataihi bi raddi salami am la, shin kuma leɓɓansa sun motsa wajen mayar min da sallama ko kuma bai ce komai ba. Thumma usalli qariban minhu, har sai in je kusa da annabi in dan zauna ina in tashi in yi sallah, wa usariquhu nazara, in rinka satan kallon sa ina cikin sallah. Fa idza aqbaltu ala salati, in na mayar da hankali na kan sallata, nazara ilayya, sai annabi ya rinka kallo na. Wa idza iltafattu nahwahu, idan na juya ko ma hada ido in dan ji daɗi daɗi, a arada anni, sai annabi ya kawar da kai kallo roje da ba. Hatta idza tala zalika alayya min jafwatil muslimina, ya ce har sai da hakan ya tsawaita a gare ni na irin wannan kaushin mu'amala da musulmai ke mun.
Mashaitu, sai na tafi, hatta tasawwartu didara ha'iti Abi Qatada, har na ƙetara katangar gidan Abu Qatada al-Ansari. Wa huwa ibn ammi, shi ko dan baffa na ne, ni da shi dan war dan kane muke. Wa ahabbu an-nas ilayya, yana cikin wanda na fi ƙauna cikin mutane. Fa sallamtu alaihi, sai na je na ce masa assalamu alaikum ya Aba Qatada, na masa sallama. Yace fa wallahi ma radda alayya salam, sai wallahi bai mayar mun da martani ba. Fa qultu lahu, sai na ce da shi ya Aba Qatada, ya kai Abu Qatada, anshuduka billahi, ina maka magiya da Allah, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu, shin kana da masanar cewa ko ina son Allah da manzansa? Fa sakata, sai yayi shiru. Fa uttu fa nashattuhu, na sake koma masa da zance ne masa magiya. Fa sakata, ya sake yin shiru. Fa uttu fa nashattuhu, na koma karo na uku ne masa magiya. Fa qala, sai ce Allahu wa rasuluhu ala, Allah da manzansa suka sani, in kana son Allah da manzansa ko baka so. Shi fa dan uwansa ne. Ka abu ya ce fa ko kuma bin umarnin Allah da manzansa da sauran sahabbai suka yi danginsu da yan uwansu, suka manta da abokantaka da yan uwantaka, suka ki musu magana tunda Allah ya ce kar a yi musu magana. Kowanne darasi ne babba. Juriyar musulmi kan addininsa, ya haƙura da abin da Allah ya ɗora masa, sannan kuma sauran kwatanta umarnin da Allah zai maka, ko da abin ya shafi dangin gidanka, ya shafi mahaifanka, ya shafi yan uwanka, amma da suka jure da juna. Wannan hadisi yana da tsawo, darasin mu na yau ba zai iya kare shi ba, da haka sai mu dakata daidai wannan sakin layin. Bi idnillahi ta'ala a darasi na gaba sai mu dora, mu dan tuno kaɗan daga cikin abin da muka faɗa a baya, sai mu dora har mu karasa hadisin. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Kusan tambayoyin da suke hannu guda biyu ne, kuma dai guda ɗaya ce ma take da alaƙa da darasi. Da haka idan kuma mai tambayar da take baki sai ya shirya ta. Wannan na tambaya ne game da abin da ya shafi Lailatul Aqaba. Lailatul Aqaba shine daren da sahabban da suke mutanen Madina suka yi mubaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kuma yadda cewa za su karɓi bakuncin sa a cikin garin Madina, shi da dukkan waɗanda suka yi hijira, kuma za su ba shi kariya irin yadda za su baiwa dukiyoyinsu da iyalinsu kariya, za su taimake shi wajen yaɗa addinin musulunci. To irin wannan alwashi da suka ci suka yi wa annabi baya akan wannan, kuma ya kasance sun samu zartar da wannan, to ba ƙaramin jihadi ba ne ba. Sauransu sun yi haka daidai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da karan tsana hatta daga mutanen garin sa Makka. Ba wata kabilar Larabawa ko wani gari da suke shirye su karɓi annabi, don saboda suna ganin in sun karɓe shi ba wai karɓar nashi ba, za su jawo wa kansu faɗa ne da dukkan Larabawa, tunda Makka ita ce shugabar Larabawa, ita ko za ta yi faɗa da su, za ta yi abin da su. Amma mutanen Madina suka karɓi wannan abu, to wannan sai ya tara musu daraja. Amma wanda yake tambayar da na ce ba ta da alaƙa da darasi, yana magana ne akan matsayin taba. Zuka taba kan ga dalilai na shari'ar musulunci abu ne wanda yake haramun kaulan wahida, domin a tsari na addinin musulunci dukkan abin da mutum zai ci ko zai sha ko zai ɗaura a jikinsa, sai in musulunci ne ya halatta ma sannan ka yi amfani da shi. Dangane da abinci ko abin sha, abin da musulunci ke kallo wajen ya halatta maka fil ghalib shine abin da zai zanto ba zai cutar da lakar jikinka ba, ba kuma zai cutar da hankalinka ba. Duk abin da zai haifar da cuta a jika ko ya gurɓata tunani da hankalin ɗan adam, musulunci ya haramta shi, ya kuma sa masa suna al-khabith. Da haka Allah ce qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith. Da al-khabith mummunan abu da at-tayyib kyakkyawa ba za su yi daidai ba, ko da kuwa yawan munin ya baka sha'awa ya burge ka saboda masu zake masa ko kuma saboda ya ɗoro wannan abu, baya sa ya zama kyakkyawa. Kuma yana daga cikin siffar annabi a cikin Attaura da Linjila cewa yana umartar mutane da kyakkyawa, yana hana su mummuna. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is.
Annabi ya zo don ya halatta wa mutane kuma at-tayyibat, daɗaɗen al'amuran na ci ko na sha wanda ba sa cutaswa. Ya zo kuma don ya haramta wa mutane al-khaba'is, su ne dukkan waɗansu gurɓatattun al'amura waɗanda suke haifar da cuta a jika ko su gurɓata hankali. Da haka shari'ar musulunci sai ta haramta giya, tunda giya tana gusar maka da tunani daidai lokacin da mutum ke cikin maye, kuma ta haramta kowane irin ƙwaya da za ta gurɓata mutum tunani. Da haka kuma shari'ar musulunci ta haramta dukkan abin da zai cutar da jiki wanda ya ƙunshi wata guba ko wani dafi, wanda bincike na likitocin duniya gaba ɗaya, musulmai da wanda ba musulman su ba, sun yi ijma'i kan cewa taba tana cutarwa. To wannan cutarwar da take shine musulunci ke so ya baiwa jikinka kariya kai musulmi, dan shi musulunci yana so ya tanadi ƴaƴa gwaraza masu ƙoshin lafiya da kuma himma. Amma taba kuwa tana haifar da cututtuka, tana haifar da tarin fuka, tana haifar da matsaloli masu tarin yawan gaske. Sannan idan kana jin yunwa ka sha taba dai ba za ka daina jin yunwa ba. Kana jin kishirwa kuma ka sha taba ba za ka daina jin kishirwa ba. Ita ba abinci ba, ita ba kayan marmari ba, ita ba maganin yunwa ba, ita ba maganin kishirwa ba, kuma za ka kashe kuɗi a kai. Kaga ta ƙunshi barna mai yawan gaske, ɗoriya akan tana cutarwa, gashi kuma akwai almubazzaranci. Dan kana ta kona kuɗinka ba tare da kayan maganin yunwa ko kishirwa ko sutura ba. Kuɗin da zaka sha taba a mako, kila in kai mashayin taban ne da yawa, idan ka tara wannan kuɗin kwanan masara nawa za ka saya ka taimaka talaka da shi, amma sai baka yi wannan ba. Kaga kenan almubazzaranci ne, ka kashe kuɗi cikin abin da baya da fa'ida. Domin abin da ake nufi da almubazzaranci ba wai kashe kuɗi da yawa ba, kashe kuɗi ba ta hanyar da suka dace ba shine almubazzaranci. Mutum ko miliyan nawa zai kashe, in dai ta hanyar da shari'a ta yi izini ce, to shikenan ya zama ba almubazzaranci ba. Ko da kucika ɗaya ko kwandala ɗaya mutum ya kashe, in dai ba ta hanyar da shari'a ta yadda ba ne ba, ya yi almubazzaranci kenan. Wannan shine dhabit na almubazzaranci. Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbih kafura. Su masu almubazzaranci dangin shaytan ne, yan uwansa ne, shaytan ko ya riga ya kafirce ma ubangijinsa. Da haka don masu shan taba wato sai su yi hatara. Sannan kuma yake tambaya kan goro, yake tambaya kan ko anguru. Me anguru?
Ita ma ta bace ta shaƙi haka.
To shi ma taban ne ko dangin taba ne shi ma wanda ake shaka a hanci ko. Duk dai ka ɗauki ka'ida akan wannan, duk abu mai cutarwa a jika shari'a ta haramta. Ka san sunan shi baka san sunan shi ba. Yanzu ɗauki goro ka je ka samu likita ka tambaye shi menene amfanin sa a jiki, yana ƙara karsashi, ya baya kaza baya kaza baya kaza baya kaza, yana ƙara lafiya, yana ƙara kaza, sai ka ci gaba da ci. Yana cutarwa sai ka dakatar. Shari'a ba sunaye ta baka ba, ma'auni ta baka guda ɗaya. Shine yaya abu zai zama ya zama khabis, yaya abu zai zama tayyib. Duk abin da zai ansa sunan tayyib shari'a ta halatta maka, ko na ci ne ko na sha. Kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Dukkan abin da ya zanto khabis kuwa shari'a musulunci ta haramta maka, wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Wannan shine ma'aunin da zaka ɗauka. Na'am.
Akramakallah, akwai kalmar mafaza zuwa cikin wannan karatu da aka yi.
Kalmar mafaz, eh.
Mafaza. Na'am, akwai dangantaka da waccan take cikin innal muttaqina mafaza?
Eh, ba za su rasa dangantaka da juna ba tunda duk iri ɗaya ce. Asalin kalmar mafaz din daga faza ya fuzu ne, fauzan wa mafazan. Idan aka ce faza ya rabauta, ya fuz yana rabauta, fa huwa faiz, ulaika humul faizun. Kaga waɗanda suka rabauta. To amma larabawa sukan ɗauki dukkan wata ratar tafiya mai nisa da take kuma wurin da ake ƙarancin ruwa, sahara, sai su ce masa mafaz. To me yasa suke ce masa mafaz? Ɗaya daga cikin ma'anoninsa ko dai zanto mafaz wato mahallaka, ihu ka banza kenan. Dan saboda faza yana zuwa bi ma'ana halaka a larabci, sai zanto mafaz wato kamar masdari ne ko kuma ismul makan, ka gane ko mahallaka. Ko ya zanto yana nan a matsayin mafaz, matsera, wurin da za a samu tsira, sai zanto min babin tafa'ul. Gashi wurin ga ka'ida duk wanda ya samu kansa a nesan tafiyar da yake kuma hanyar da take cikin sahara ba ruwa, me aka fi masa tsammanin faruwa, halaka ko tsira? Halaka. Amma tare da haka sai suka ce mafaz dan tsiran fata din, sai suka sa wurin da ake fatan tsira, wanda dan mutum ya halaka ba a mamaki, amma tsiran shine ne. Da haka sai suka sa mafaz min babin tafa'ul, wato kyakkyawan fata, amma ba dan ana tsira din ba, sai dai dan fatan a tsira idan an shiga wajen.
Wannan idan mun bi gwari-gwarin yadda suke a larabci kenan. Wannan tambaya ce mai kyau, kaga ya fito da abu mai fa'ida cikin darasi. Ka san cikin darasi wani lokacin ba komai mutum zai faɗa, zai faɗa abin da mutane suka fi buƙata ya ƙyale sauran, wanda kuma ya buƙaci wani abu kuma ya tambaya, kaga sai a sake fito da shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A cikin babu tauba, bayanin wannan ƙofar malam. Ƙofa.
Bashin da aka ci
Bashin da kace za ka bayani akan ƙofar nan.
Akan me?
Ƙofa.
Ƙofar Sham.
Oh.
Da kaulin Tirmidhi hasanun sahihun
Ga na manta, akwai littafi da na so in zo mana da shi. To gaskiya na shafa a ƙwarai da gaske. Wansitu.
Na'am.
Annabi ya ce ba za ka ce ba na manta, sai dai ka ce an mantar da ni. Wata sabuwar Hausa kenan ko? Wa ma an sani illa shaytanu an azkura. Shaytan ne yake sabotarwa da mutane mantuwa. Na haka sai ka ce unsitu, ba za ka ce ba nasitu, musamman dangane da abin da ya shafi Qur'ani. Ala kulli halin gaskiya na shafa'a ne, amma insha Allah darasi na gaba zan zo da littafin da ya abu insha Allah ta'ala. Jazakallahu khair. Na'am.
Assalamu alaikum. Wato mutane guda biyu.
Mutane guda biyu.
Akwai musulmi, akwai kuma kafiri, kawai kirista.
Eh.
Wato suka yi wani aiki, aikin nan da suka yi, suka yi rantsuwa cewar aikin nan sun yi fi sabilillahi kuma ba wata cuta da suka yi.
Eh.
To kuma daga bisani da aka ta samu aka wani bincike, sai aka same su da laifi. Da sun rantse, musulmin ya rantse, shi ma kiristan ya rantse.
To sai aka samu
Aka same su da laifi cewar lallai sun yi laifin, kuma laifin da mabayyani ne.
sun yi laifi.
To a musulunci ne hukuncin wannan?
Wannan rantsuwa dai shi kirista da na magana sai yanzu rantsuwarsa sai ya je shawo ta dama, yanzu bai musulunta ba lantana mai masa magana. Amma shi musulman yanzu shine muke da ruwa da shi kai tsaye, wanda ya rantsuwa akan abin da ya san ƙarya yake. Irin wannan rantsuwar ita ce ake kira al-yaminul ghamus. Al-yaminul ghamus wanda ba ta da kafara saboda muninta, shine rantsuwa akan ƙarya. Kayi kaza ka ce ban yi ba, tsakani da Allah ka ce wallahi ban yi ba, alhali ko kayi. Ba ka yi kaza ba, na yi. Tsakani da Allah ba ce wallahi tallahi na yi, sai aka bincika kuma ba ka yi ba. Wannan rantsuwa da Allah kan ƙarya kenan, saboda girmanta ko kafara ba ta buƙata, ba kafara da za ta warware ba ita, sai tuba ta wata nasuha. Irin wannan rantsuwar ce koyo ta yaɗa wurin musulmi. Rantsuwa iri uku ce: akwai yaminul lagaw, akwai al-yaminul munaqida ko al-munaqada bismil fa'il ko bismil maf'ul, sannan kuma akwai al-yaminul ghamus. Yaminul lagaw ita ce rantsuwa da take gudana kan harshe, zuciya bata kudurce ta ba. Wallahi zan yi kaza, wallahi zan je kaza, wallahi na so in yi kaza ban yi ba. Irin wannan an yi maka rangwame. La yu'akhizukum Allahu bil lagawi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur halim. Allah baya kama ka da irin wannan rantsuwar wanda suful da baka yi haifar da ita ba wai kulla ta kai a zuci ba, al'adar zance ne ka saba ka ce wallahi kaza, wallahi abin nan. Kaga irin wannan kowaye ko mutum ya zauna ƙasar Hausa ko ba musulmi ne zaka ji irin wannan, ba da yadda da Allah ba, saboda al'adar yaran ne an saba a faɗa haka. To irin wannan ita ce yaminul lagaw, baka da wani laifi a kai dan kayi ta. Ha kuma da za a zo gida a ce da Allah mai gidan nan nan, sai ka ce baya nan. A sanin ka kai baya nan, ashe baka sani ba, ka shagalta kana cikin nan masallaci, ya zo ya shiga. Aka ce da Allah ba ce wallahi tallahi baya nan. Sai aka ce abu da dai mu bincika, sai aka bincika sai ga mai gida ya fito. Sai tsakaninka da Allah ka rantse bisa ga rashin samuwarsa, wanda shine abin da ya tabbata wurinka. Abin da ya faru daga baya wannan ko ba gaibu ne kai game da kai baka san shi ba, sai ka rantse kan wancan ilimin naka, wannan duk baka da laifi akan wannan rantsuwar. Ko kuma da Allah mai gidan nan na nan, sai ka ce eh ƙwarai da gaske na. A tsakanin da Allah ka ce wallahi yana nan, kai ka ga lokacin da ya shiga, ashe baka sani ba ko wata ƙofa ta can ya sulale ya wuce ko. Sai aka bincika kuma baya nan. Duk irin wannan na cikin yaminin lagaw wanda baya da laifi. Kun fahimci wannan da kyau? Irin wannan rantsuwa ba ta da wata kafara ko ba ta da laifi, Allah baya kama dan adam da ita. Amma rantsuwa ta biyu ita ce al-yaminul munaqida ko al-yaminul munaqada, rantsuwa wadda zuciya ta kullata. To ita wannan rantsuwar galibi tana da alaka ne da abin da zai zo nan gaba, na cewa zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, gobe zan kawo maka ziyara, gobe zan baka kyautar kaza, gobe kan ba zan je kaza ba, gobe ba zan yi kaza ba, in an jima ba zan yi kaza ba. Kaga duk wannan wani abu ne da yake da mai alaka da zamanin da ke tafi, wala Allah minti 5 masu zuwa ko shekara mai zuwa.
Yayin da duk ka ce gobe zan yi, ka rantse akan haka, zuciyarka ta kulla rantsuwar lalle gobe za ka yi. Idan ka zo baka yi wannan abu ba, kafara ta fi kanka. Yayin da duk ka ce ba zan yi kaza ba, ka rantse, zuciyarka ta kulla cewa wallahi ba za ka yi ba, sai aka waye gari ka yi, to kafara ta kama ka. To ita wannan kafara ita ce aka baka zaɓin yin ɗaya daga cikin al'amura guda uku: ko dai ciyar da miskinai guda 10, ko yi musu tufafi, ko ‘yantar da bawa mummuni, sawa'un mace ne ko namiji. Ciyar da miskini guda 10, abin da zai ishe su a yini, abin da zai ishe su a yini, ka ba kowa sa'i guda na shinkafa ko na masara. In kuma ka ga dama ka dafa abinci, ka ba su abincin safe da na rana, ka ce da su a yini. Dama ba ce maka har da dare ba, abincin yini aka ci. Duk wanda ka ciyar da shi safe da rana, ka ciyar da shi kuwa. Mutum 10 ka ciyar da su haka, ka sauke wannan kafara. Ko kai musu tufafi, idan za ka yi musu tufafi kuma sai ka yi tufafin da ba yabo ba fallasa. Kar ka yi mai ƙarancin araha, kar ka yi mai tsada da yawa, ta kai tsaka tsakiya. To za ka yi musu ne tufafin da zai ishe su yin ibada. Sai fa in baka da ƙarfin yin tsaka tsakiya, sai kai mai araha da yawa dan ƙarfin ka kenan, to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kai musu tufafin da za su iya yin sallah da shi. Kaga in mace ce, tufafin da zai rufe jiki gaba ɗaya in banda fuska da tafin hannu. In namiji ne ko, abin da zai rufe kafaɗa har zuwa gwiwoyinsa. Don abin da ya karu kan wannan nafila ne. Kai musu abin da zai ishe su wannan har mutum 10, to ka sauƙi. Ka je ka sai bawa mummuni ka yantar da shi, ka fishe shi da ka ba shi. Waɗannan al'amura guda uku duk zaɓi aka baka, ko kai wannan ko kai wannan, duk wanda ka ga dama kai. Idan ka kasa yin ɗaya daga cikinsu, baka da abin da zaka ciyar ko ‘yantarwa ko tufafi, to shine sai aka baka canji, shine kai azumin kwana 3. Baka yin azumin kwana 3 sai in ka kasa yin wanne ɗaya daga cikin waɗancan ababen. Matukar kana da halin ciyarwa ko tufatarwa ko ‘yantarwa, sai ka ƙi yin ɗaya daga cikin uku, ka zo kai azumin kwana 3, ka fara ka bata yi ba. Dan Allah ya jero su ne su ukun a jere, ɗayan kuma aka ce in ka kasa. An gane ku? La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga ciyarwa da tufatarwa da yantar da bawa an kawo da kalmar au au dan zabi ake bayarwa lil ikhtiyar.
Wajen ciyar wannan.
Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda ya kasa samun ɗaya daga cikin waɗancan, to ya zo ya azumin kwana 3. To kenan wanda ya samu fa dole wancan zai. Zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Allah ce wannan ita ce kafarar rantsuwar ku yayin da kuka yi rantsuwa, da haka ku kiyaye rantsuwa.
Malam, wajen ciyar wannan an ce a ba su shinkafa. Ɗanya za a ba su ko kuwa?
Ai shine nace idan ka ba su sa'i sa'i, ka kowa sun dan yafi ana magana da mafiyar shinkafa ne sa'i.
Amma kuma ai
A da ka take nan take nace ko ka ba su wancan ko ka ciyar da su a yini. Ina da lokacin ko gingidi kake da muku ba. Kun gane ko? To wannan ita ce abin da ake kira al-yaminul munaqida. Ku yi haƙuri da Allah. Al-yaminul munaqida yayin da kai ta dole kai kafara. To ta iya yiwa ka rantse za ka yi kaza, daga baya sai ka ga yi din baya da alkhairi. To annabi ya baka shawara, ya ce gara kar ka yi, ka yi kafara ka kauce wa wannan abu. Ko ka rantse ba zan yi kaza ba, daga baya sai ka gano rashin yin nan fa ba alkhairi a ciki, gara ka yi. To annabi ya ce ka yi kafara ka yi alkhairi, ka samu lada guda biyu. Dan kar ka zo ka yi rantsuwa da gangan dan ka kaucewa wani alkhairi. An gane ku? Wani na neman bashi a wurin ka, ai na riga na rantsuwa na ce wallahi ba zan bashi ba. Ce a'a, ai bawan Allah ne mai kwazo ko baya cinya mutane bashi a tarihi su zai dawo ma da shi. Ce eh gaskiya ni ma yanzu na ga ya kamata a bashi, amma na yi rantsuwa ya zan yi? Annabi ya ce kar kai mana wata dabara, ka yi kafara rantsuwanka kuma ka bashi. Ba wata dabara, yi kafara rantsuwar ka bashi. Annabi ya ce ba zan taɓa yin rantsuwa ba kan wani abu sannan sai in gabarin sai fa alkhairi face sai na yi kafara rantsuwar na yi alkhairi. Shi da kansa ya ce haka. To balantana kai. An gane wannan ko? To kaga wannan su ne rantsuwa guda biyu. Ta farko ba laifi, ta biyu kuma ita ma in ka kafara ba laifi. Ta uku ba Da abin da ya riga ya wuce, an yi shi jiya ko shekaran jiya. Kaga dole gaskiya ce zaka faɗa ko ƙarya. Je ka je makaranta? Ban je ba. Tsakani da Allah wallahi ban je ba, bayan ko ka je. Kaga nan gurin wato akwai wulaƙanta sunan Allah a wurinka. Shi gara wanda ya rantse wallahi gobe zan yi kaza. Kaga wannan ai ba da tabbacin mai zai samu gobe na cikas da zai hana shi. Ba da wannan. Amma kai kana tabbacin ka san kai ko ba kai ba. To dan me zaka rantse kai akan ba kai ba? Ko ka rantse akan ba kai ba alhali ko kai. Ya zama wulaƙanta Allah kenan. Shi yasa ake kiranta al-yamin al-ghamus. La'annaha taghmisu sahibaha ila an-nar. Tana ingiza mutum har sai ta kai shi wuta. Sai fa mutum yayi tuba ta gudun nasuha. To galibi ko a harkar kasuwanci, kwangila, menene, yau to haka ake. Rantsuwa da wannan mai ba komai bace ba, mutum ya rantsa akan ƙarya. Kawai ya mayar da Allah ba komai ba, wannan wulaƙanta Allah kenan. To dukkan wannan rantsuwa idan kai al-yaminul munaqida kuma akwai abin da zaka yi ka iya fita, shine idan ka ce insha Allah. Ya gobe za ka zo ka ce wallahi zan zo insha Allah. Da aka wayi gari baka je ba. In baka je ba kaga ba wata kafara kanka, dan saboda ka ce me? Insha Allah. To wannan insha Allah dole ka hada ta da rantsuwa lokaci guda. Kar yanzu za mu yi sallar isha ya ce ya gobe zan ganka, ce wallahi za ka gani. Shikenan baka ce insha Allah ba, sai da aka gama sallar isha sai ka tuna sai ka ce insha Allah. To ba ta yi ba, dan kowa ma zai iya kaucewa da wannan. Dole sai ta zanto muttasilatan bil yamin. Qawluka insha Allah labudda an yakuna muttasilan bil yamin. Wannan ka'idar kenan. Sannan kuma rantsuwar da ake wa irin wannan kafara ita ce rantsuwar da aka rantse da Allah. Amma mutumin da duk rantse da wani Allah, ai dama wannan rantsuwar shirme ce ma tukuna, kai da makabula inda Allah. Dan ka saba ta ma ka zo kai kafara, ba wani kafara kanka, dan ba rantsuwa ce ta shari'a kai ba. Yanzu laifi ne da kai akan ka rantse da wani Allah. Dan annabi ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Ka rantse da Allah shine, in ko ba haka ba kai shiru. Yana daga cikin rantsuwa da Allah ko rantsuwa da sunansa ko rantsuwa da sifarsa. Wannan shine. Dan ka rantse da Qur'ani, ka rantse da sifa daga cikin sifofin Allah. Dan Qur'ani maganar Allah ne. Kace na rantse da Qur'ani shikenan. Amma ce sai an dafa Qur'ani, wannan duk jahilci ne. Da wanda ya ce na rantse da Allah, da wanda ya ce na rantse da Qur'ani, da wanda ya ce wallahi, da wanda ya ce tallahi, da wanda ya ce wa rabbil ka'aba, da wanda ya ce wa rabbil izza, dukkan su rantsuwa suka yi. Ba wai sharadi ba ne ita rantsuwa sai an buɗe Qur'ani ka dafa. Wannan alƙalai da suka samu jahilai sai suke ba su tsoro. Shi wani da an kawo Qur'ani musamman irin rubutun hannu na gida, katon Qur'ani haka cikin gafaka ɗin nan aka buɗo izu 30 nan 30 nan aka ce dafa, wannan tashin hankali. Shi bai sani ba, daidai ne da kana gida kace da rantsa da Qur'ani ba ko baka yi alwala ba, in dai kan ƙarya ne zanuban iri ɗaya ne, ba wai sai ka dafa ba. Tambaya ta ƙarshe wannan yake cewa mai ake kira aymanut talaq? Rantsuwa ta saki shine mutum yake danganta cewa zan yi kaza in ba haka ba matata ta saku. Shari'a ta hana wannan. An gane ko? Mutum ya ce in ba haka ba bakanin aurensa. Sai wallahi in ban yi kaza ba bakanin aurena. To wannan bai halatta ba. Idan mutum ya yi wannan shine suka ce zai kafara ta yamin, auren nasa yana nan. Kun gane? Idan yayi wannan zai kafara ta mai rantsuwa, auren sa nan. Ita ce yamin talaq. Da maganganu da dama na malaman fuqaha a cikin ba mu ne a taƙaice saboda rashin yalwar lokaci, sai mu yi haƙuri haka. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muke kuskure Allah ya shafe mana.